Da warhaka. To, alhamdulillahi ala kulli halin, alfarma ce muke nema kai tsaye wajen shi mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya. Yanzu ga azumi yana gabatowa kuma ga yanayi na tsadar rayuwa da muka shiga. Mai girma gwamna, alfarmar da muke nema, muna nema ma'aikata ne alfarma da a duba wannan lamari. Yanzu ma dai ana ta haƙuri ne da rayuwa, ana ta lallaɓa rayuwar, amma ma'aikaci shi yana aiki ba wai don salarin da yake biyansa yana isansa ya yi ɗawainiyar rayuwarsa ko kuma ya gudanar da abubuwansa cikin rufin asiri, sai dai a ce alhamdulillahi masha Allah. Mai girma gwamna, muna neman alfarma na musamman kai tsaye. Azumi ya shigo kuma ga yanayi na tsadar rayuwa, ga kuma abin da ake biyan ma'aikata ba wani abu ba ne da zai taka kara ya karya ba. Wanda dukkan abin da ake nema na ci ko na sha, salarin ma'aikaci ko da naira 50,000 ne bai iya sayan buhun abu guda ɗaya. Yau in ka ce za ka sayi buhun gero ko buhun dawa ko buhun masara, naira 50,000 ba za ta saya maka ba. Kaddara 50,000 ɗin ta saya maka. Idan ta saya maka, shin ya za ka yi da irin su kuka, su daddawa, su barkono da sauran abubuwa ɗin, itace da sauransu? Gaskiya mai girma gwamna, muna ƙara neman wannan alfarmar da a duba wannan lamari na ranar ayyuka ɗin. Yanda azumi ya gabato ya tinkaro, muna son mai girma gwamna a maida aiki kwana guda ranar Litinin kawai a sati, ba don komai ba saboda a samu a ƙara sauƙaƙa wa mutane cikin wannan wahala da ake ciki na tsadar rayuwa. Sai kuma ga azumi yana tunkaran mu da yawa. Wallahi mai girma gwamna, sun bar ayyukan da suke yi saboda babu riba. Dan wani baya kusa da inda ake aiki ɗin. Idan ya yi lissafi da abin da zai kashe a wata ɗin kwana 25 ko 27, sai ka ga cewa shi yake bin ma gwamnatin bashi. Saboda idan ya ce zai hau mashin kullum, ƙaddara zai kashe naira 1,000. A kwana 27 ya kashe naira 27,000, salarinsa naira 30,000. To ka ga lamarin abin dubawa ne. Akwai kuma rashin adalci da rashin kyautatawa a nan na gwamnatin gabaki ɗayanta kankara kaf daga samanta har zuwa ƙasanta. Wanda ya kamata su duba wannan tsadar rayuwa. Idan na ji ana maganan cewa shugabannin ƙasa da sauran gwamnoni suna jin haushi tsadar rayuwar da mutane suke ciki, na kan ce ƙarya ne. Inda suna jin haushi ko suna jin takaici ko suna jin baƙin ciki irin yadda tsadar rayuwa yake riskan talakan Najeriya, da ba haka ba kuma da sun yi abin da ya kamata mun gani a ƙasa. Wani gwamna ne yake biyan ma'aikacinsa sama da naira 30,000? Ɗan gara namu na Gombe nan ya ƙara naira 10,000. Nan ma kuma kamar iya state government ne kawai ko har local government, zan bincika, ban da masaniya akan wannan abun gabaki ɗaya. Da haka mai girma gwamna, a matsayinka na mai tausayi, wanda kuma ya san ya kamata, wanda kuma yake ɗaukan shawara, wanda kuma idan an yi kira yana amsawa, muna neman alfarma a cikin azumin nan a mayar wa ma'aikaci a sati ya fita sau guda. Ko da a satin in ya fita sau guda ɗin ya wadatar, mai girma gwamna. Tunda idan suka je local government ɗin ma babu abin da suke, wallahi zaman banza ce kawai ake. Zuwa ake aje a yi thumbprint ɗin. Idan lokacin tashi yayi aje kawai a sake koma aje a yi thumbprint ɗin, babu abin da ake gudanarwa, babu aikin da ake a local government. In ko gwamnoni suna so a ci gaba da zuwa aikin local government a ringa jerawa, to don Allah muna neman alfarma su ringa sake musu grant ɗinsu. Idan suka sake musu grant ɗinsu, kowane local government kuɗinsu ya ringa zuwa kai tsaye. To mai girma gwamna, muna masu tabbatar maka za mu fito mu taya ka yaƙi akan wannan lamari ɗin. Idan har an tabbatar da kuɗinsu yana isowa kai tsaye, grant ɗinsu yana zuwa, ba su da wata hujja da ba za su je aiki ba. Amma a yanzu suna da hujjoji da dalilai da yawa wanda salarinsu bai iya riƙe su a wata ba, abun da ma zai iya musu a wata. Idan gwamnati ta gyara salarin ma'aikaci, ya kasance shi zai ringa ribautan gwamnati, ba wai gwamnati ce za ta ringa ribautansa ba. Da falillahil hamd. Da alhamdulillahi. Kuma yanzu idan ka zo da ma'aikatan da ma waɗanda ba ma'aikatan ba ne, wallahi ba a bambanta su. Wahalar kusan duk ɗaya ce. Da haka muna neman alfarma mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya da a mai da aiki tun da azumi yana shigowa. In ya so ko bayan azumi sai a tsaya a duba a ga cewa yaya za a yi, a fitar da wani shiri na musamman. In ma za su je a sati sau biyar ne, in ma za su je a satin sau uku ne, amma dai muna neman wannan alfarma Na azumi yana zuwa, muna so a mayar musu da wannan zuwa aiki a sati sau ɗaya, tunda babu tsiyar da suke zuwa suna tsinanawa a aikin ma. Ga tsadar rayuwa kuma ga yanda al'amurori suke tafiya na azumi. A ba su dama su fita su je su nema da guminsu da sauransu, wanda zai yi abinsa, wanda zai ganin cewa zai kawo masa 'yan canjin da zai riƙe ransa da rayuwarsa, falillahi alhamdu ya je ya yi. Amma da Allah muna neman wannan alfarmar a mai da aikin gwamnati a sati da Allah sau ɗaya, saboda azumi yana tunkaro mu, kuma idan azumi ya tunkaro ya iso, ba ƙaramin wahala ma'aikaci zai sha ba muddin idan ba a yi wani abu ba. Jama'a, assalamu alaikum. In akwai inda na ɗan saɓa, a yi haƙuri. Na opinion ɗin na faɗa. Assalamu alaikum warahmatullah.